Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Masu neman ƙarin bayani akan abin da muke za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntuɓe mu a lokacin da muka ba da ko su tura saƙo ta katta kwana ko kuma ta manhaja ta WhatsApp. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da taimakon mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin ta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ga masu fama ga wannan lalura da zan ambata, ga wani shayi da za a haɗa shi a riƙa amfani da shi, wanda bi iznillahi rabbi ba za a yi kwanan wata guda ba. Duk waɗanda suke fama da wannan matsala da zan faɗa, in Allah da za su rabu da ita. Na farko, masu fama da matsalar asma. Duk wanda yake fama da asma ko take fama da asma, ko wanda yake fama da pneumonia, ko wanda yake fama da tari mai fitar da jini. Mutum ya zo yana tari, bacin ya gama tari sai ka ga kamar kakin majina, amma sai ka ga jini ne yake fita. Da kuma mutumin ma da yake tarin wanda yake fitar da daskararriyar majina mai ƙarni. Duk wanda suke fama da wannan lalurar su haɗa wannan shayin na icen zogale, bi iznillahi rabbi ba za a gama kwanan wata ba, kwana 30 cap a yi ana wannan sai an rabu da wannan cuta bi iznillahi rabbi. Yaya za a yi amfani da wannan? Kowa ya san ganyen zogale. To idan aka zage zogalen aka cire ganyen, wannan itatuwan na zogale su za a samu daidai gwargwado sai a wanke sai a dafa. Idan an dafa su kamar yadda ake dafa shayi, za a samu tafarnuwa a wurga a ciki kamar ƙwalli ɗaya ko biyu, ma'ana ba ƙwallon duka ba, sai a dafa. Daidai gwargwado za a ɗiba, ya danganta ga yanayin yawan da aka ɗiba. Idan an ɗan ɗebe sa da dama, to za a sa ruwa kofi 3. Idan kuma ba a ɗibe shi da dama ba, za a sa ruwa kofi 2. Idan aka dafa shi, za a raba ruwan biyu, sai a ɗan zuba zuma da ɗan ɗumi-ɗumi kamar shayi, sai a sha da safe kafin a karya. A sha da safe kafin a karya. Kofi guda za a aje shi sai da magariba, shi ma za a ɗinɗima shi a yi shi kamar za a sha shayi, sai a zuba zuma sai a sha. Da fatan za a gwada. In an gwada an ga yayi, a sanar da al'ummar Annabi duk inda suke su ma su gwada.